Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon halarwa a karatuttuka da muke gabatarwa darasinmu na littafin Risala. Alhamdulillah. Idan ba a manta ba, a karatun da ya gabata mun tike ne a cikin bayanin da muka yi na wato lokutan sallah da kuma wato sunayenta. Insha Allah mun kammala wancan babin a karatun da ya gabata. Insha Allah ya kuma za mu shiga sabon babi da malam yake cewa babun fil adhani wal iqama. Babin da yake yin magana game da kiran sallah da kuma iqama. Wal adhanu wajibun fil masajid. Malam yake cewa shi fa kiran sallah, a kira sallah a masallatayya wajibi ne. Wal jama'atir ratiba, jama'an nan su kasance masu yawa ne. Duk wani masallacin da yake wato jama'a masu yawa su yi kiran sallah a cikin wannan masallacin nan wajibi ne. Fa amma ar-rajulu fi khassati nafsihi fa in azzana fa hasan. Duk mutumin da ya tashi yin sallah shi kadai, idan ko yayi kiran sallah wannan abu ne mai kyau. An gane? Idan masallaci ne da za a taru a yi sallah, yin kiran sallan su a wancan masallacin wajibi ne. Idan kuma kai kaɗai ne ka tashi yin sallah a matsayinka na ɗa namiji, yin kiran sallanka mai kyau ne, ba wai wajibi bane. Da baka kira sallah ba kai sallah yana da kyau, amma in ka kira sallah hakan zai ƙara maka ɗaukaka da kuma ƙarin lada. Wala budda lahu min al-iqama, amma fa babu makawa sai ka tara iqama ko da kai kaɗai ne. Wa amma al-mar'atu, idan ko mace ce, fa in aqamat fa hasan, idan ta iqama yana da kyau. Wa illa, idan ku har bata iqama ba, fala haraja, babu komai. Sai dai kuma akwai hadisai da aka rawaito daga Aisha, ta kasance tana yin kiran sallah kuma tana yin iqama. Sannan kuma akwai hadisai da yawa da suka nuna cewa mata suna yin iqama. An gane? Don haka idan kika tashi yin sallah zaki iqama. Yin iqamanki zai ƙara miki lada, sannan kuma sunna ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da matan da suke yin iqama a zamaninsa. Sai malam ya ce wala yu'adhdhanu li salatin qabla waqtiha. Lalle fa ba a yi wa sallah kira, ba a yin kiran sallah kafin lokacin sallah ta cika. An gane? Ba a yin kiran sallah sai in an tabbatar cewa lokacin sallah ya cika. A malamin da ya wallafa littafin Izziya yake cewa da zarar lokacin sallah ya cika din ma, idan ka zo yin kiran sallah akwai wasu ladduba da zaka bibiye su kafin a ce ka kira sallah. Yana daga ciki ladan ya zamanto yana da ya san lafuza na kiran sallah din, sannan yana jerawa ɗaya bayan ɗaya, sannan yana da murya, sannan kuma zai yi sa da zarar lokaci ya cika, sannan kuma zai kira sallah alhalin yana da alwala, sannan kuma za a kira sallan a wajen masallaci ba a ciki ba. Akwai dai adawat, akwai kuma qawaid da yawa wanda aka shimfiɗa ga mai kiran sallah kafin a ce ya kira sallah. Har yake cewa ba a so yaro ya je ya ce shine lada ne, matuƙar in dai ba ya kasance yana fidda haruffa sun kasance daidai ba. Sai malam ya ce illa salatu subhi, sai dai sallar asuba. Sallar asuba ita ce kadai ana kira mata sallah ko da kuwa lokacin ta bai cika ba. An yu'adhdhana laha fi sudusil akhir, ana mata kiran ana mata kira ne a cikin wato 1/6 na ƙarshe minan laili, daga wato dare. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ladanai guda biyu, akwai Bilal sannan kuma akwai Abdullahi bin Ummi Maktum. Sun kasance Bilal yana kiran sallah lokacin dare 1/6 na ƙarshe na dare, shi kuma Abdullahi bin Ummi Maktum yana kiran sallah ne idan alfijir ya keto. An gane? Musamman a lokutan azumi malamai suna yin bayani akan wayannan lokutan sallah guda biyu. Wal azanu, sai malam yake cewa lafazi na kiran sallah shine mutum zai ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Malamin da ya wallafa littafin Izziya yake cewa lalle fa mutum in ya zo yin kiran sallah ya kula sosai wajen ashhadu an la ilaha illallah da kuma faɗin ashhadu anna Muhammadar rasulullah, wajen bayyana gunna da kuma yi wa lam ɗin rufu'a. Saboda wani zaka ga ya ce ashhadu an la ilaha illallah, zaka ga ya sa wannan lam ɗin nan shadda, bi ma'ana Allah, saboda ba a faɗin haka. Idan ka sa lam ɗin shadda, ya zama wani abu daban kenan, saboda lam idgham ce bi ghairi gunna. Sannan wajen ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ba a cewa ashhadu anna Muhammadan. Akwai abin da ake cewa izhar, ba a yin izhar wajen anna Muhammadan rasul, anna Muhammadar rasulullah akwai gunna, ra kuma idgham ne. Sannan wajen rasulullah, mutum zai ce ba wai Rasulallah ba, saboda Muhammadan rasulullah, ai anna Muhammadan ismu anna ne, rasulullah kuma khabaru anna. Shine mutum zai ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Wannan shine lafazi da mutum zai faɗa. Sannan kuma summa yurajji'u bi arfa'i min sautika al-awwal marratan. Sannan mutum zai ɗan rage kiran sallah, zai ɗan rage muryansa, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Daga nan kuma sai ya ƙara ɗaga muryansa, sai me zai ce? Hayya ala salah, hayya ala salah. An gane? Idan ka kira, idan ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, to zaka ɗan yi ƙasa ƙasa da muryanka, sai ka faɗa hakan ka nanata sau ɗaɗɗaya, sau ɗaɗɗaya. An gane? Bayan nan sai ka ƙara ɗaga muryanka, sai ka ce hayya ala salah, hayya ala salah. Wajen hayya ala salah akwai kurakurai da ake tafkawa, saboda wani zaka ji ya ce hayya ala salat, ya bayyana wani ta a ƙarshe, alhalin wannan kuskure ne. Cewa ake yi hayya ala salah, yanawa hayya ala salah, haka mutum zai faɗa. Sannan hayya ala falah, nan ma akwai kuskure da ake tafkawa, za a ga mutum ya sanya mishi ta, kamar hayya ala falat, za ku ga ya ɗan bayyana ta. Wannan shi ma kuskure, ainihi ƙarshen ha ne, ba wai ta ba, kamar yadda ake kallo. Sai mutum zai ci gaba da cewa fa in kunta fi nida'i subhi, idan ka kasance a cikin kiran sallah na asuba, zaka ƙara da cewa zitta hahuna as-salatu khairun minan nawm. Idan sallar asuba ne, mutum zai dan ƙara a daidai hayya ala salah, hayya ala fala, sai ya ce as-salatu khairun minan nawm. Daga nan kuma la taqul zalika fi ghairi nida'i subh, ba za ka faɗi haka ba in dai ba wai asali ba, to ba za ka faɗi haka ba, sai ba za ka faɗi haka ba a wani kiran sallan asuba, illa kiran sallan asuba ne kaɗai mutum zai faɗa masa haka. Daga nan Allahu akbar, Allahu akbar, ɗaɗɗaya mutum zai faɗa. Sannan la ilaha illallah shi ma sau ɗaya, ba tare da mutum ya jawo su sosai ba, kamar yadda mai Izziya ya yi bayani a kai, wallahu alam. Sai kuma ga kai wanda ka ji mai kiran sallah yana kiran sallah, yin surutunka ko wani ayyukanka bai dace ba. Cewa za ka yi duk abin da mai kiran sallah ya faɗa, kai ma za ka bisa ka faɗa, kamar da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai wajen hayya ala salah, hayya ala falah, kai za ka ce la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, wallahu a'lam. Daga nan kuma sai mutum ya ce Allahumma rabb hazi da'wati tamma was salati al-qa'ima, آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Daga nan in har mutum ya karanta wani addu'ar, Annabi yake cewa hallat lahu shafa'ati yawmal qiyama, ceto na ta tabbata gare sa ranar gobe kiyama. Ana karawa da cewa raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya, ko kuma nabiyyar rasula, kowane mutum yayi daidai. Sai malam ya ce wa ammal iqamati witrun, amma fa shi fa iqama witrin daddai daddai ake yin sa, shine Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala falahi, qad qamatis salatu, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Wannan shine siga na wato kiran sallah, wato siga na iqama. A cikin sigar kiran sallah mutum zai yi yin ayyuka guda biyu. Misali, za ka yi ka ɗaga muryanka, ba ɗazu mun ce za ka ɗaga muryanka a na farko ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasul, ashhadu anna Muhammadar rasul ba. Wannan sassauƙa muryan nan da za ka yi, idan ka so za ka yi, idan ka so ba za ka yi ba. Wannan duka Wato ikhtilafat ne na ilimi, kowane idan aka yi ya halatta. Abinda muka darasinmu ne kenan, darasinmu ne kenan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan sa, kuskure mu Allah ya fi mana. Walhamdulillahi rabbil alamin.